Sannan akwai kuma wata toshewar basira ta ƙarshe. Kai a matsayinka na malami, wanda Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, waɗanda ya dace su fi kowa jin tsoron Allah ba kamar malamai, domin su ne suka yi karatu, suka san abin da Allah yake so da abin da Allah baya so.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
To amma akwai waɗanda saboda toshewar basira, su abin da suke tunani kawai kila ɗaliban nan nasu su suke riƙe da ɗawainiyarsu, suna samun taro da kobo wurinsu. Wai dalilin wannan sun yadda su tsaya kan abu ko da sun gane wannan abun ba gaskiya ba ne.
Ƙwarai ku.
Baka taɓa ganin toshewar basira kamar wannan ba.
Ƙarama ba.
Duka abubuwa ne guda biyu, magana abinci ne da sutura.
Iyakar ta kenan.
To abinci da sutura, yau yau ɗin nan in ka haukace kwata-kwata, wallahi sai ka riƙa cin abinci kana sa sutura.
Ƙwarai ku.
Yau dai ka koma mahaukaci ka bar komi ko, to wallahi sai an samu wanda zai riƙa miƙa ma abinci kana ci.
Ƙwarai ku.
Sai an samu wanda zai baka riga ka rihe tsiraicinka. To akan abun nan, wannan kuma dalilin shine zaka rasa lahira ɗungurum gaba ɗaya. Kuma al'ummar da zaka zo ka gaya musu gaskiya, inda kana kan kuskure ka gaya musu gaskiya, wallahi daraja zaka ƙara ma da mutunci, saboda Allah ya gaya maka inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin.
Ƙwarai ku.
Allah bai tozalta ladan masu kyautata. Matuƙa kayi wannan abun don Allah, in dai don Allah kai, wallahi azimi sai Allah ya tsaya maka, ba za ka wulaƙanta ba.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda zai tsaya nazarin cewa to wai yanzu abin da shi masu yake kiran mu kan Qur'anin nan, yanzu in muka koma kenan, yanzu wane ne zai koma almajirin wani? Kenan yanzu in an yi haka shi kenan mun koma ƙarƙashin masu suka. Wayyo Allah, haba dan uwa, ai da ni da kai duka mun koma ƙarƙashin Qur'ani ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai Qur'ani musukan da ni da kai duka za mu mutu, to an koma ƙarƙashin wa kenan?
Ƙwarai ku.
Yattagawa ce wa kaɗan ɗan lokacin Allah ya kira duniyar gabaki ɗaya wani ɗan wuri ne kukubi wanda an ɗazun nan babu mu, kawai in an jima kuma zaka ga bamu nan, yanzu ne muke.
Ƙwarai ku.
Saboda haka, kar ka taɓa riya cewa wai idan kai biyayya ga da'awa ta addinin musulunci wai ƙarƙashin wani malami ka koma, ko misƙala zarratin, duka kuna ƙarƙashin addinin musulunci ne.
Ai Allah ake bauta ma duka.
Allah ake bautata mawa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan duk mutumin da dalilin wai abun da zai ci, a billahi, a cici kenan, dalilin abun da zai ci da abun da zai sa, wai wannan abun ya yarda ya rasa lahira. Ka mance yanzu da a ce a rayuwarka ta duniya a ce ka kai shekara 80, amma tun da kake baka taɓa jin yunwa ba, duk bayan awa kake cin abinci. Gata ya kai gata ko bai kai ba?
Gata ya kai gata.
A ce kuma saboda tsabar lahiya baka taɓa ganin kalar jinin jikinka ba, saboda lahiya, dan baka ji rauni ba, baka kwarzane ba, ba a yi maka allura ba. Lahiya ta kai lahiya ko bata kai ba?
Ta kai lafiya.
To yau yau ɗin nan sai Allah ya zo ya kama ka da azaba, a batta ciwon yatsa kawai ɗan kakkare ya kama ka, wallahi duk daɗin da ka taɓa ji a duniya ran nan ya wuce.
Ƙwarai ku.
To yanzu duk abin da ka samu a duniya, in ya zama wannan abin dalilin shi ne yasa kawai ka yarda cewa ka faɗa ma azabar Allah, radda Allah ya kama ka sai ka mance an taɓa jin daɗi a duniya. Kuma jin daɗin duniya ma ba lallai ya tabbata ba duk bukatunka su biya.
Ƙwarai ku.
Kana iya ka ƙi faɗar gaskiya kuma ga bukatunka rututu duniya ba su biya ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ka guda, su al'umma da kake tattarewa don ka su gane, su dawo su gane kuma baka da mutunci.
Haka yake.